In an ce tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, to ana magana ne akan cewa mutum musulmi ya kasance yana ɗa'a ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi. Hasken da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa da shi, to ya zamanto mutum ya yi riƙo da wannan haske ta hanyar sanya shi a cikin ayyukansa. Yana yin wannan aiki yana kwaɗayin samun lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Yana yin wannan aikin yana jin cewa yana gina wa kansa ne wata katanga, wata kariya, wani rigakafi da abin da yake sunan shi azabar Allah Maɗaukakin Sarki. Yana yin wannan aikin yana cike da tsoron cewa wannan aikin nawa ina fatan a karɓe shi, kuma ina jin tsoron kar a ƙi karɓar shi. Kamar yadda abin da aka ce mutum ya bari, to ya bar wannan abu yana jin cewa yana yi ne domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, yana yi ne domin ya dace da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa nagari waɗanda suke sun kauce mawa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani da shi. Wannan abu aiki ne, magana ce, ƙuduri ne na zuci, ɗabi'a ce, mu'amala ce, ko ma dai menene, idan addini ya zo da shi kuma ya tabbatar da shi, to ya zamana cewa mutum ya yi riƙo da wannan abun kuma ya sanya shi a cikin abubuwan da tun daga zuci za su fara, ba wai kaɗai aiki na zahiri ba. Sannan ƙudurin zuci kaɗai baya tabbatar da shi ya samar da taƙawa ta haƙiƙa, sai ya haɗa da aiki na zahiri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi, ya ce attaqwa huna, ya nuna yin ishara zuwa ga me? Ƙirjinsa. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da wasu sukan fake da shi sai su ce wai tsoron Allah a me? A zuci yake. Wannan ba yana nufin cewa tsoron Allah kaɗai a zuciya ba, sai dai me? Alamu na tsoron Allah, matakai na tsoron Allah suna farawa ne daga abin da mutum zai ƙudire shi a cikin zuciya, sannan ayyukansa su gasgata wannan abu. Idan aiki bai gasgata abin da zuciya ta ƙudire ba, to akwai tawaya. Idan aiki ya sha bamban da abin da zuciya ta ƙudire, akwai tawaya. Don haka abin tafa yake, an nuna ƙirji ne ko zuciya a matsayin ita ce mafari, ita ce tushe, ta yadda wanda yake da kyakkyawan ƙuduri na zuci, yake da kyakkyawar aƙida ta zuci, ya yi aiki domin neman yardar Allah, to sai ya yi, sai Allah ya karɓa. Amma wanda bai yi wannan kyakkyawan ƙuduri na zuci ba, duk aikin da zai yi komi nagartarsa, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓa ba. Da haka dai abin da nake so mu fita da shi a wannan gabar shine mu sani cewa tsoron Allah Maɗaukakin Sarki shine tushe na duk wata rayuwa wadda za a samu daɗi da kwanciyar hankali a ciki. Shine wata garkuwa da ɗan adam zai yi riƙo da ita domin ya ba ma wa kansa kariya ta musamman, ta zamanto sababi da Allah Maɗaukakin Sarki zai kare wannan ɗan adam daga fitintunu da bala'o'i da za su iya tunkaro shi. Ita ce hanya guda ɗaya ɗoɗar wadda mutum idan ya bi ta, ita ce hanya guda ɗaya ɗoɗar wadda idan ɗan adam ya bi ta, to za ta kai shi tiryan tiryan ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya, ta hanyar yayi aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yayi umarni da shi, yayi yana mai neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, yayi yana mai kwaɗayi da fatan samun kyakkyawan lada a ranar gobe kiyama a gurin Allah Maɗaukakin Sarki.